Juna. Dole a kyautata mu'amala tsakanin mabambantan addinai, kabilu ko jinsin al'umma a nan ƙasa. In akwai kyakkyawan mu'amala da juna, za mu fahimci junanmu, za mu yi gudu tare kuma tsira tare. Amma in babu kyakkyawan mu'amala, to babu yadda za mu fahimci junanmu har ma a samu zaman lafiya a ƙasarmu. Mu daina kyamar juna. Wani lokaci in akwai wurare da Kiristoci ke da rinjaye, to za a iya nuna wa juna kyama. Ko wurin da Musulmai suke da rinjaye suka nuna Kiristoci kyama, ko wasu mabambantan addinai, to babu yadda za a samu zaman lafiya. Babu yadda za a fahimci juna, balle a yi gudu tare, a tsira tare har jama'a su samu ci gaba. Wanda ke biye da wannan kuma, ya kamata a nemi ilimi. In akwai ilimi, ko ana amfani da ilimi, ko ta zamantakewa, ko ta addini, ko ta al'adance da aka yi mana irin tarbiyya ta al'ada, ko kuwa ilimin zamani ko na boko. In an yi amfani da tun ba na addini, yaya addinin Musulunci ya koya wa musulmi yadda zai zauna da makwabcinsa, wato makwabtaka, ko Bayahude, ko Kirista, ko masu bin addinan gargajiya. To, na san daidai abin da na san Alkur'ani ya koyar da wannan kuwa dai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu Rasulullah sun ba da yadda musulmi zai zauna ko da mutum lami lafiya. Haka ma ga addinin Kirista, daga tsohon alkawari zuwa sabon alkawari, matuƙar Kiristoci suka amfani da aka koya wa Kirista da zama da kowane mutum ko ba addinin ku guda, to tabbatacce wannan ilimin zai amfanar da mu yadda za a zauna lafiya kuma a kowane mataki. Abu na zan kawo kuma shine, duk lokacin da in an cuci musulmi a wurin da Kiristoci ko wata addini ko ta kabila suke da rinjaye, to ba wai sai musulmai a wurin za su fito su yi magana ba. Amma al'umman wurin babu maganan bambancin addini ko kabilanci ko ɓangaren